أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على النبي الكريم المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحبه الغر الميامين وجميع من والاهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwana musulmai waɗanda muke tare da su a wannan mahaɗa mai tarin albarka, da waɗanda suke kallon mu daga sassan duniya, daga garuruwa, jihohi mabambanta, ina ƙara jaddada mana sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, a wannan hantsi na wannan rana ta Alhamis, wadda ta zama 8 ga watan 6 2023, insha Allahu a daidai wannan lokaci za mu buɗe karatun littafin a sharhin Lubabul Hadith, wanda ake kiransa da Tanqihul Qawlil Hafiz. Sharhi ne daga cikin sharhohin da aka yi ma littafin Lubabul Hadith. Lubabul Hadith, kamar yadda aka sani, littafi ne ma'arufi wanda ya ƙunshi wani sashi na zantukan Sayyidina Rasulullah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda a Sheikh Jalaluddin Abdulrahman bin Kamal As-Suyuti ya wallafa. To yanzu gashi ba matanin ba ne, sharhin ne ke hannunmu, wanda ake kira Tanqihul Qawlil Hafiz, wanda a Sheikh Muhammad bin Umar An-Nawawi ya hada, rahimahumallahu tabaraka wa ta'ala jami'an. Insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu shiga karatu kai tsaye. Fatan Allah ya mana muwafaka, ya amfane mu, ya amfani dukkan musulmi da abin da za mu kalla, za mu saurara. Allah ya mana muwafaka. Inda muka ga farkon sa lafiya, Allah ya sanya mu ga ƙarshen sa lafiya. Allah kuma ya ƙara yi ma wannan tasha albarka mai suna Guzurin Alkiyama TV. A albarka addu'a ku, lallai dai wasa-wasa kamar ma kyala tashar, kamar ma fita harkarta saboda sabgogin rayuwa. A addu'ar ku da ƙaunar da kuke gwadawa gare ta, Allah ya nufa dai mun ƙara rirriƙe ta, kuma muna fata ta zama kwaranga ko tsani ko sila zuwa ga samun yarda Allah duniya da lahira. Allah ya mana muwafaka. Kuma ina kira ga wanda shi yanzu ne ya fara haɗuwa da wannan tashar Guzurin Alkiyama TV, to da Allah ya mana subscribe na tashar, kuma ya taɓa mana alamar karaurawa domin ya dinga samun dukkan darasi da muka ɗora da zarar mun ɗora. Hakan yana ƙara mana ƙarfin gwiwa 100% ƙwarai da gaske. Kaga kullum kana tare da wani, kana tare da wanci, kana tare da wani a cikin tasharka, ka zai ƙara maka ƙarfi insha Allah. Allah ya mana muwafaka. To ga muƙaddima a taƙaice. Malam ya ce bismillahir rahmanir rahim. Nadarallahu imra'an sami'a maqalati. Allah ya haskaka fuskar mutumin da ya ji zance na, fawa'aha, ya kiyaye wannan zance na, wa fa'addaha, ya bayar da ita, kama sami'aha, kamar yadda ya ji daga gare ni. Ka ji zancen sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bayan ka amfana ka amfanar da wani, baka rage ba baka ƙara ba. Manzo Allah ya maka addu'a. Irin wannan mutumi Allah ya kula da shi, ya haskaka fuskar shi a duniya, ya haskaka fuskar shi a kabari, ya haskaka fuskar sa a ranar alkiyama. Hadithun sharif, wannan hadisi ne sharifin hadisi. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin. Was salatu was salam ko was salatu wat taslim. Malam ya ce tsiran Allah da amincinsa ala khairi khalqihi su kara tabbata ga fiyayyen halittarsa. Wa kenan? Muhammadin, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa ala alihi, tsiransa da amincinsa su daɗa tabbata ga ‘ya'yayen gidansa, wa sahbihi, da sahabbansa da suka taimake shi, ajma'in, baki ɗaya. Malam ce amma ba'ad, bayan wannan, fa inni, ni, Aradtu an ajma'a kitaban, na yi nufin na tattara wani irin littafi lil akhbar wal athar, wanda ya ƙunshi zantuntuka da athar almarwiyya nabawiyya wanda aka rawaita na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, bi isnadin sahihin, kuma yanda na nufa ta hadithin da na kawo shi da isnadin sa sahihi, ba magana jigari jigari ba, magana mai ƙarfi kai tsaye daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wafiqin, amintaccen isnadi. A malam ya ce na samu damar yin wannan nufi nawa na shirya waɗannan zantuttuka da athar na sayyidina Rasulullah, sai dai fa tarahtul asanid, na jefar da isnadin kowane hadisi. Ba za ka taɓa jin an wane, an wane, an wane, an wane ba, sai dai ko a sharhin. Wa wada'tu 40 baban, na aji babi 40 a cikin wannan littafi mai suna Lubabul Hadith. Fi kulli babin 10 ahadith, a cikin kowane babi na ɗora hadisi guda 10. A kowane babi na aji hadisi guda 10, kuma babi 40. Sai ka ce 10 10 sau 40 nawa kenan za mu samu? 400 kenan ko? Wa sammaituhu, na sanya ma wannan littafi na suna Lubabal Hadith. Lubabul Hadith sunan littafin da muke karantawa kenan a yanzu halan, Lubabul Hadith. Wa asta'inu billahi al'azim, malam ya ce ina neman taimako daga wurin Allah mai girma, alal qaumil kafirin, ya dora ni akan mutane kafirai. Domin in kafiri ya samu galaba akan ka, wallahi in ya samu yanda yake so, ko iska ba za ka shaƙa mai kyau ba, sai ya bata guba, sai ya mata mis da guba, sannan za ta zo maka. Ka daɗe kana jinya, kana shan wahala, ƙarshe ka ɓingire. Balle wai ya baka ka bararraje kai addinin ka yadda kake so, ba za ka samu wannan. To malam ya ce albabul awwal fi fadilati ilmi wal ulama. Babi na farko da na shirya a wannan littafi yana magana ne a cikin falalar ilimi da malamai. Albabu Thani, babi na biyu, fi fadilati la ilaha illallah, a cikin falalar faɗin la ilaha illallah. Albabu thalith, babi na uku, fi fadilati Bismillahir rahmanir rahim, a cikin falalar da ake samu in an faɗi Bismillahir rahmanir rahim. Albabu rabi', babi na huɗu, fi fadilati salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam, a cikin falalar yin salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Albabu alkhamis, babi na biyar, fi fadilati iman, a cikin falalar imani da Allah. Albabu sadis, babi na shida, fi fadilati wudu, a cikin falalar alwala. Me ake samu in an daura alwala? Ashe alkhairi ne tsatsage cikin alwala tun kafin ka faɗi gaban Ubangiji kai sujada ka gaida shi. Alwalar kanta alkhairi ne mai ban mamaki. Albabu sabi', babi na bakwai, fi fadilati siwak, a cikin falalar yin aswaki wanda ake gyara haƙora da shi, falalar shi daga sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Albabu thamin, babi na takwas, fi fadilati al'adhan, a cikin falalar kiran sallah. Albabu tasi', babi na tara, fi fadilati jama'at ko fi fadilati jama'at, a cikin falalar kulawa da sallah cikin jama'a. Albabu al'ashir, babi na 10, fi fadilatul juma'a, a cikin falalar sallar juma'a. Babi na 11 shine albabul hadi ashar, fi fadilatul masajid, a cikin falalar masallatai. Kada ya zama na area ka Alaji baka da masallaci, ga kuɗi account, ga kadarori, ga gidaje, ga gonaki, amma unguwarka ba masallaci, kayi ganganci. Albabu Thani ashar, babi na 12, fi fadilatul a'mali, a cikin falalar rawani ko rawunna, jam'i ne na imama, rawunna. Albabu thalitha ashar, babi na 13, fi fadilati sawm, a cikin falalar yin azumi. Albabu rabi ashar, babi na 14, fi fadilati fara'id, a cikin falalar ruko da farallai. Albabu khamis ashar, babi na 15, fi fadilati sunan, a cikin falalar yin riko da sunnoni na sayyidina Rasulullah. Albabu sadisa ashar, babi na 16, fi fadilati zaka, a cikin falalar in zaka. Albabu sabi ashar, babi na 17, fi fadilati sadaqa, a cikin falalar yin sadaka.
Albabu thamin ashar, babi na 18, fi fadilati salam, a cikin falalar yin sallama. Sallama wannan dai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Albabu tasi ashar, babi na 19, fi fadilati du'a, a cikin falalar yin addu'a. Albabu al-20, babi na 20, fi fadilati istighfar, a cikin falalar yin istighfari, ka nemi gafarar zunubanka. Albabu al-hadi wal 20, babi na 21, fi fadilati dhikrillah, a cikin falalar yin zikirin Allah. Albabu Thani wal 20, babi na 22, fi fadilati tasbih, a cikin falalar yin tasbih. Subhanallah, subhanallah, walhamdulillah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar, wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Albabu thalith ashar, babi na 13, fi fadilatil fuqara, a cikin falalar talakawa. Falala gare su, manyan mutane ne wurin Allah. Ka je ka kama an wulaƙanta ka, a wurin Allah babban mutum ne kai. Albabul rabi'u wal 20, babi na 24, fi fadilati tauba, a cikin falalar tuba ga Allah. Albabu min afwan, albabul rabi'u wal 20, babi na 24, fi fadilatil fuqara, yayi maimaici. Albabul khamis wal 20, babi na 25, fi fadilatin nikah, a cikin falalar yin aure. ‘Yan maza, aure falala gare shi. ‘Yan mata, a so aure, in gaba ta yi a yi aure, ka a ce sai an yi kaza, sai an yi kaza, sai an yi kaza. A cikin abin da kake son a auren akwai shi. Duk abin da kake hankoran ka sami a rayuwar duniya, yi auren, Allah zai baka shi. A hankoran da kake zaka iya rasa auren, ka ƙara rayuwarka ba auren. In kai auren kuma, a cikin auren zaka samu da abin da kake so. Albabu sadis wal 20, babi na 26, fi tashdidin zina, a cikin tsananin jawabi ko tsananin hani game da yin zina, wal iyaz billah. Albabu sabi wal 20, babi na 27, fi tashdidil liwat, a cikin tsananin yin hani game da liwaɗi, wal iyaz billah. Albabu thamin wal 20, babi na 28, fi man'i shurbil khamr, a cikin hana shan giya. Albabu tasi wal 20, babi na 29, fi fadilatir rami, a cikin falalar jifa, koyan jifa, hannunka ya tsaya, ka iya saiti mai kyau, saboda me? In yaƙi ya kaure tsakanin musulmai da kafirai, kakka dinga asara harsashi a banza. Duk in ka harba ka baran ma Allah da makiya, ka tsaya ka koya da kyau. Albabu 30, babi na 30, fi fadilati birrul walidain, a cikin falalar biyayya ga mahaifa. Albabu alhadi wa 30, babi na 31, fi fadilati haqqil aulad, a cikin falalar haƙƙin ƴaƴaye. Suna da haƙƙoƙa a wuyanka, a wuyanki, in baka ba su ba za su ci kwalaka ranar alkiyama. Albabu Thani wa 30, babi na 32, fi fadilati tawadhu'i, a cikin falalar kaskantar da kai. Kullum kana ganin ka ƙasa ƙasa, kai ba kowan kowa ba ne. To irin wannan ɗabi'a falala gare ta wurin Allah, za ka ji matsayin ta wurin Allah da matsayin mayinta. Albabu thalith wa thalathun, babi na 33, fi fadilati sukut, a cikin falalar yin shiru. Kullun shiru, magana bata dame ka ba in ba ta dole ba. A zakarai kawai da tunanin abin da zai je ya dawo kawai ya ishe ka. Albabu rabi wa thalathun, babi na 34, fi man'il akli, a cikin hana ci, wa naumi, tare da bacci, wa rahati, da hutu. Ka shaƙe cikin ka da abinci kawai sai ka tafi ka kwanta, har kare ta hutu ta holewa kawai, a ci dai kawai a sha. Wannan ɗabi'a a zargi ce wurin Allah Tabaraka wa ta'ala, matuƙar ta wuce ta daidai buƙatar jiki. Albabul khamis wa thalathun, babi na 35, fi man'i dhahik, a cikin hana dariya. Ai ta rusa dariya, ai ta kyakkyata dariya dai, subhanallah, ɗabi'a ce a zargi. Albabu sadis wa thalathun, babi na 36, fi fadilati iyadatil marid, a cikin falalar gaido mara lafiya. Ka tashi ka wanke kafa ka je gidan wance, gidan wani, asibitin da aka kwantar da wance ko wani, Ka je ka dawo ka ga jikin kai mai addu'a, akwai alkhairi babba. Albabu sabi wa thalathun, babi na 37, fi fadilati dhikril maut, a cikin falalar tuna mutuwa. Ka dinga tuna wata rana babu kai, wata rana wasu za su dora, an yi an gama, za a je a iske dan abin da Allah ya sa aka rora, kana kai wannan kana dawowa da shi a ranka. Falala gare shi, me yin irin wannan babban mutum ne wurin Allah. Za mu zo karatun zai zo insha Allah, za ka ji. Albabu thamin wa thalathun, babi na 38, fi fadilatil qabr, a cikin falalar kabari, wa ahwalihi, da abubuwan ban tsoron shi, shine ahwal da hababba. In ka ce ahwal kuma halaye bil hali. Albabu tasi wa thalathun, babi na 39, fi man'in niyaha, a cikin hana kuka alal mayyit, ga mai mutuwa. Ba a san rusa kuka, amma kwalla ba a hana ba. Albabul arba'un, babi na 40 na ƙarshe, fi fadilati sabri alal musiba, a cikin falalar yin haƙuri game da musiba da Allah ya aiko wa bawa da ita, ya danne, ya jure, ya ɗauka min indillah, daga Allah. To akwai lokaci, bidiyon ba zai tsawo ba, mu ɗan shiga farkon babi na farko a cikin wannan littafi. Ya kamata mu ɗan ɗanɗana littafin nan, kanin labarai ne, abinda zai wakana ne muka ji insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Albabul awwal, babi na farko, fi fadilatil ilmi, a cikin falalar ilimi, a cikin falalar ilimi, wal ulama'i, da falalar malamai. Ilimi babban abu ne wurin Allah, babban magana ce. Da shi ne za ka san Allah, da shi ne za ka san haƙƙinsa, ka san haƙƙin ma'aiki sayyidina Rasulullah, ka san haƙƙin ƴaƴayensa, ka san haƙƙin sahabbansa, ka san haƙƙin iyayenka, ka san haƙƙin kowa da kowa, ka yi bauta irin yadda Allah ya ce ka yi ta. In babu ilimi ka wani abu kake shirme kake yi, Allah bai san da kai ba. Naka iyaye, ku fara gabatar da ilimin addinin Allah ga ƴaƴayenku, ya ratsa, ya buɗe ƙirjin, ya shiga ƙwaƙwalwar, ya zauna, sannan sai a ɗora duk wanda za a ɗora da shi. In hasken addinin Allah ya zauna a ƙwaƙwalwa da zuciya, to duk wani shirme haka za ka ga ɗanka yana sa sitiyari yana kakkaucewa, duk inda zai faɗa, duk wani rami yana kallon shi, ba zai dai cutar da kanshi ba balle addinin shi. Amma aka samu rashin sa'a, ilimin duniya ne ya gaba, ya kaka gida a zuciya da ƙwaƙwalwa, to fa an ce duk wanda ya sai rariya ya san za ta yi. Duk abin da ka gani ga ɗanka, eh, antal mushtari, kai ka saya da kanka. To qala annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, qala annabi sallallahu alaihi wa sallam libni Mas'ud, annabi sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa ma dan Mas'ud, shine sayyidina Abdullah ko, radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yarda a gare shi. Ya ibn Mas'ud, ya kai dan Mas'ud, julusuka sa'atan, zamanka na awa ɗaya, fi majlis ilmi, a wurin da ake ba da ilimi, ka zo ka zauna ka ji Allah ya ce, manzan Allah ya ce, abu kaza halak, abu kaza haram, abu kaza ya halatta, abu kaza ya haramta, ana so a yi kaza, ba a so a yi abu kaza. Ka zauna awa ɗaya, la tamassu qalaman, ba tare da ka taɓa kalami ba, alƙalami ba, wala taktubu harfan, ba tare da ka rubuta harafi ba. A'a, zauna kawai ka ji ana wa'azi, sauraro kawai. Na haka ne irin waɗannan hadisan suka karfafe mu a wannan tashar. Sauraron da za a yi alheri ne gare ka da mu baki, ko baka rubuta ba. Khairul laka min itqi alf raqaba, shi yafi alkhairi gare ka fiye da ka yanta baiwa 1000, baiwa ɗai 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 har guda 1000. Laifi nawa ne za ka yi Allah ya ce abinda za ka yi mu yafe maka, ka yanta mana bawa ko baiwa guda ɗaya ko? Fatahriru raqabatin min qabli an yatamassa. Amma kaji zaman ka na awa ɗaya yafi yanta bawa har 1000, wanda yanta bawa ɗaya yana kankare maka babban zunubi. Ka aisa kake jama'a. Wa nazaruka ila wajhi al-alim, kallonka zuwa fuskar malami, kallo na ƙauna, kallo na soyayya, khairul laka, shi yafi alkhairi gare ka, min alfi farasin, fiye da ka bayar da doki 1000, tasaddaqta biha fi sabilillah, wanda za ka yi sadaka da su saboda Allah, Ka ba da su a ƙara shiryawa a tafi a danna a gwaggwabje makiya addinin Allah, ai ɗaiɗai da kafirai. Ka ba da abubuwan hawa na dawakai har guda 1000. To in ka zo ka kalli fuskar malami masanin addinin Allah wanda ya koya maka ma yanda ake yaƙin, fikihun yaƙin, ka kalle shi kallo na ƙauna na soyayya, ladan wannan kallon ya fi ladan wannan dawakai da ka miƙa. Dama an ce babi ne da ke magana kan falalar ilimi da malamai. Wa salamuka ala alimi, sallama da zaka yi ga malami, assalamu alaikum wa rahmatullah ya Sheikh ko ya Ustaz, khairul laka, haka shi yafi alkhairi gare ka min ibadati alfi sana, fiye da kai ibada ta shekara 1000. Subhanallah, subhanallah. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, amma ana nufin ibada ya fi ibada shekara 1000, ibada ta jahili ko ibada ta jahili wanda bai san kan gadonta ba, bai san me ke inganta ta ba, me ke bata ta ba. To irin wannan sallama ga malami ta fi irin wannan ibada ta shekara aru aru har shekara 1000. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce faqihun wahidun, masanin addini guda ɗaya, mutawarri'un, mai tsantseni, wanda yake kaffa kaffa kada ya aikata haram, ashaddu ala shaitan, shi yafi tsananin wahaltarwa ga shaitan, min alfi abidin, fiye da mai bauta Allah mutum 1000, ya fi ganin wallanta da cinta wajen mutum 1000, mujtahidin, masu mai ƙoƙarin ibada mutum 1000, jahilin jahili, wari'in, mai tsantseni. Gashi mai ƙoƙarin ibada, ga ƙoƙari, ga tsantseni, har mutum 1000 irin shi. Malami mai tsantseni, mai jin tsoron Allah ya fi wannan gayyar ta mai bauta, mai ƙoƙarin bauta, mai tsantseni. Sai dai matsalar jahilin jahili ne, duk da ka yake. Irin wancan malami guda ɗaya ya fi irin wancan mai bauta guda 1000, aliyazu billah. A tsaya a nemi ilimin jama'a. Allahumma allimna ilman nafi'an. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce fadlul alimi ala al-abid, fifikon malami akan mai bautar Allah. Wannan malami ne ya san lungu da saƙo na ibada, ya san farali da sunna da mustahabi, ya san ladabba, ya san al'amura na addini, mai aiki da abin da ya sani. To shi ake magana nan, fadlul alimi ala al-abid, fifikon malami akan mai bautar Allah. Shi bautar kawai ta sa ba ilimi. Ka fadlil qamari lailatal badr, kamar fifikon wata ne daren 14 ala sa'iril kawakib, akan sauran taurari. Idan wata yana ganiyarsa, yana barin hasken nan, sanda ya kai 14, ai ba ka ganin ma tauraro, duk ya dishe wani tauraro mai ƙwarin haske, ba a ganin shi. To kai ne wannan wata daren 14 ƙwarai kuwa. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wayannan hadisan mutum na jin su dole ya nemi ilimi. Manin in Allah ya masa muwafaqa, domin muwafaqa ce, sai in ce idza waffaqahu Allah Tabaraka wa ta'ala. Man intaqala, wanda ya miƙe, li yata'allama ilman, domin ya je ya koyo ilimi, ghafara lahu, Allah ya yi masa gafara qabla an yakhtuwa, tun kafin ya fara taku. Yana zabura, in bari in tashi lokacin makaranta yayi, zaburar da ya ɗin nan har an masa gafara. Saboda me? Allah yana murna da farin ciki zuwa ga inda zai tafi, zai taho wurin Allah. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce akrimul ulama'a, ku karrama malamai, ku girmama malamai, fa innahum inda Allah kurama'u, domin su masu girma ne a wurin Allah, mukramun, ababan girmamawa. Allah zai musu 19 ta arziki, kai 12 ta arziki ranar alkiyama, inda malami na addini. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce man nazara ila wajhi al-alim, wanda ya kallo zuwa ga fuskar malami, nazaratan, kallo ɗaya, fa fariha biha, yi murna, yi farin ciki da wannan kallo, a khalaqa Allah ta'ala min tilka nazarati malakan, Allah ya halicci wani mala'ika a dalilin wannan kallo. Nan take an halicci wani sabon mala'ika.
Yastaghfiru lahu ila yawmil qiyamah, zai dinga nema masa gafara har alkiyama ta tsayo. Ita maka istighfari saboda ka kalli fuskar masanin addinin Allah, mai nuna wa bayi addinin Allah. Allah yana girmama addini, yana girmama masu kula da addini, malamai kenan. Dan haka kuma ana fahimta akasi yana ƙin maƙiya addini, maƙiya koyan ilimin addinin Allah. Ayi da gaske. Wa ila yawmil qiyamati, har zuwa ranar alkiyama zai ta masa istighfari, ta masa istighfari, Allahumma ghfir li fulani ibn fulan wa ibn fulan. Aikin kenan. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man akrama aliman, wanda ya girmama malami, faqad akramani, haƙiƙa ni ya girmama. Saboda ai yana ɗorawa ne daga inda ma'aiki ya tsaya, ya iya abin da zai iya ko. Waman akramani, wanda ya girmama ni, faqad akrama Allah, haƙiƙa Allah ya girmama. Wanda ya girmama manzon Allah ya girmama Allah ne. Sai dai Allah ne mafuli ne, sun sanya Allahu Allah, faqad akrama Allah. Waman akrama Allah, wanda ya girmama Allah, fa ma'awahu aljannatu, makomarsa gidan aljanna. Allahumma waffiqna. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce nawmul alimi, baccin malami. Malami ya gaji, yayi na filfilin dare, ko ya sha karatun Qur'ani, ko ya yini da ɗalibai, ya zo yana hutawa. Haka ne, afdalu min ibadatil jahil, ya fi ibadar jahili. Subhanallah. Ya zauna ya ta bacci yana hutawa, shi ya fi ibadar jahili. Saboda me? Baccin nasa da ilimi yake yin shi, sai da ya ɗaura alwala yayi, sai da ya biya addu'ar da ake ta bacci sannan ya kwanta. Kuma ya yi da niyyar waje alna nawmakum subata, so yake jikin shi ya samu hutu, ya samu ƙarfin ci gaba da ibadar Ubangiji. Haka ne, wancan jahili ko ibada yake da ka zai yi abu yana kallon yana inganta ibada, ashe rusa ibada yake. Yana ganin abu kaza ya halatta, ashe ya haramta. Wa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ta'allama baban min al-ilm. To ina jin sai mu kwana nan, gaba ce. Ayi haƙuri, bidiyon ba za mu bari yana kai yawan wa'annan mintoci ba, daƙiƙoƙin sun yawa, domin ya sauƙi wajen saurara da kallo. Haka ne? Yawwa, saboda shimfiɗa da aka gabatar shine ya kawo nauyin bidiyon. Amma insha Allah ba zai dinga wuce minti 8, 7, 8, 7, 8, an cika 10, 11, 12. Allah ya mana muwafaka, Allah ya mana muwafaka, Allah ya sa mun shiga a sa'a, Allah ya albarkaci al'umman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya albarkace mu baki ɗaya da wannan ilimi, ya amfane mu da shi da dukkan musulmi. Allah ka sa a daɗe ana yi, Allah ka ida nufi. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulik fala tukhzina yawmal qiyamah innaka la tukhlifu al-mi'ad. Subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati, sallallahu ala nabiyil karim wa alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Ma sha Allah.